Ba mu ma da ikon mu ce mu muna son mu bi musulunci, ba wai musuluncin ya je ya aiki akan waɗansu ba, mu akan mu, a'a, ba mu da wannan ikon. Mun ga tashin hankalin da aka shiga a ƙasar nan, ba ma shari'ar musuluncin ba ne, wani ɗan ɓangare ake so na jarima da iqab a tabbatar shi a rayuwar musulmi. Waɗanda bai shafe su ba ma suka yi tsallan baɗake, su ba su yadda ba. Ba ce aka in kafiri ya laifi a yi mishi hukunci da shari'ar musulunci ba, a wai musulmi ne yake so in ya laifi a yi mishi hukunci da shari'ar musulunci, kafiri ya ce wallahi baka isa ba. Har Obasanjo aka yi taro, yana buɗe baki yana cewa ko annabinku ne ya dawo ba isa ya tabbatar da wannan shari'ar aikace ba. To anan ne ji daɗi, wani gwamna ya tsalle ya ce sakarewawa, stupid, haka ya ce mishi, ka daina taɓa annabinmu, kar ka taɓa annabinmu. Wanda ba ku zaton kuma ya haka shi ya yi. A lokacin ba mai goyon bayan wanda ya fara maganar shari'a nan, Yariman Zamfara, sai shi. Da farko ko shi ma bai goyi baya ba. Ya ce kuma shari'a ni ma zan yi. Kafin ya koma jiharsa ya ce a tara mutane za a gabatar da shari'a. Shi yasa suka saka shi cikin waɗanda aka saka su cikin wato jerin 'yan ta'adda. Ina da wata jarida, The Sun, an sa waɗansu tsofaffin gwamnonin arewa cikin shirin 'yan ta'adda, list na 'yan ta'adda, da wani malami a Kano a lokacin abin da aka ce kenan yana da makaranta, da wani malamin jami'a yana koyarwa a ɗaya daga cikin jami'o'in arewa. An saka su a cikin tsarin 'yan ta'adda wanda kuma ko za su je Amerika ba za a ba su visa ba. Kuma kafin a fitar da su daga cikin wannan tsarin sai an yi taron majalisar Amerika sun yarda a cire su, kamar yadda aka taɓa yi ma Mandela. Ina da takardar tana nan. To shine nake tambayar shi gwamnan farko da na san dole ya zama shi yana ciki. Na ce wane ne ɗayan ne? Na san kai ne ɗayan. Kamar yanzu ne da muka daina karatu, so da yawa akwai lokacin da yake ce min wai in yaro ya yi WAEC ya ce ai credit uku gare ni, sai a ce to wanne ne ɗayan? Bahaushe ne, sai Hausa da IRK dama yana dahir ne, shi ne zai fara gaya maka. To kawai da ya ce ina da credit uku, sai a ce wanne ne ɗayan? To irin wannan ne mishi na ce wanne ne ɗaya gwamnan, sai ce Kure, tsohon gwamnan Niger. To wane ne malamin? Ba su faɗi sunan ba. Wane ne mai malamin jami'a ɗin? Ba su faɗe shi ba. Kuma ya tabbatar min cewa haka ɗin ne. Sai shi Yariman Bakura yana sanata, an gayyace su wani taro a America, wata seminar, an kai passport ɗinsu a yi musu visa, su ba sai sun je sun interview ba, duk an ba sauran, amma shi an hana shi. Ya ce min kuma ya tafi har wurin ya interview kamar yadda kowa ke yi, aka tabbatar masa duk ya cika sharuɗa, amma sai an samu umarni daga sama, umarnin kuma da bai taɓa zuwa ba kenan. Saboda haka yanzu yana so ya je America ba zai iya zuwa ba.
An hutashe shi ba.
Wallahi ya huta, wallahi kuwa ya huta. Na san bala'in da mutum zai shiga ya shiga cikin America. To wai dai ka ga cewa irin gabar da ake da musulunci.